Duniya Ce littafi na biyar. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Duniya Ce littafi na huɗu, gani cikin littafi na biyar. Kun ji kuma inda labarin namu ya kasance. To ga shi dai amfanin Fatima ya zo, dama tabbas ba ka sanin amfanin abu sai lokacin da ka rasa shi. To ya zai kasance? Ga Shamsiyya kuma bata iya komai ba. To mu je zuwa don jin ya zaman zai kaya.
To barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarin Duniya Ce littafi na biyar. Kai dai ka bari kawai Alhaji, wai dan wannan aiki da nai ne nake ta haki. Shamsiyya sai ta fito daga ɗakin ta, ta kalli dining ta ga wayan babu komai. Hajiya, ina breakfast? Sha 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 kawai. Ke dai kam ban san wace irin yarinya ba ce ke. To ke muke jira ki zo ki ɗora mana, ko kuma ni ne zan ɗora da kike min magana? Hajiya, kun san dai ni ban iya komai ba. Alhaji ya ce to yanzu kam sai fa ki koya, ko kuma a samo mai aiki. Ke kuma Shamsiya, ki je ki yi wa kanki faɗa, domin idan ba haka ba kina can za ki wahala, kina cikin wani hali. Take an tsaki ta jawo iyayen nan nata ta bar ɗakin ɗin. Gurin ƙarfe 4 ta bar gidan. Motar ta ta ja sai gidan Fatima. Tana zuwa kawai ɓangaren Amira ta shiga. Uwar gida ran gida. A'a Shamsiya, yau ke ce a gidan namu? Ni ce mana. Ce dai kina nan kina gasa mana amaryar, domin ko ban son ki yi mata imani. Dan mallake miki miji za ta yi ta hanyar biyayya a gurinta, bai da wuya biyayya. Don haka ki dage, kar ki damu, na riga na gama da mijina, mijin Fatima ai. Tana ibada sosai da sosai, na riga na gani ido da ido ne ma. Kin ga yunwa nake ji, kin gama abinci ne? Ai bana abinci, sai abin da Fatima ta girka nake ci. To mu je ko ta gama. Suna shiga ɓangaren nan kuwa suka ganta a zaune karatun Alƙur'ani mai girma take. Sallama ko sallama ba su yi mata ba. Shamsiyya kuwa da ta ganta raja a gurin kallon gida, Amira ce ta ce kin gama abinci ne? Fatima ta ce mm, iya nawa kaɗai na girka. Ai ko baki isa ba, sai kin dafa mana. Ta kalle ta ta ce why not ki je ki dafa da kanki? I think ai girki ne, kuma ke ma mace ce. To don haka ba zan yi girki da ke ba tunda ba a bani umarnin hakan ba. Shamsu yadda take ta kallon Fatima yadda ta yi kyau ba kaɗan ba. Ƙaran motar da ta ji ne ya sa ta ta fita. Ya Mudassir ne yana bakin motarsa. A'a ya Mudassir, ka shigo mana. A'a ba zan shigo ba, nan ɗin ma ya isa ƙanwata. Haka kika dawo 'yar lokuta da ke kin ƙara kyau, lallai aure ya karɓe ki. Mm mm yaya, ni dai ba ruwana. Ka ji ka fa yaya. Ya su goggo, da fatan suna lafiya. Lafiya kalau Fatima. Dan Allah Fatima ki kula, ki kula kin ji, ki ji tsoron Allah, ki zauna da mijinki lafiya kin ji Fatima. Ba na son wani abin da ba shi ba, ki masa biyayya, ki yi haƙuri a duk halin da kika tsinci kanki a cikin mijinki. Wata rana zai wayo Allah a gidan mijinki, wata rana zai zama labari. To yaya, na gode. Yaushe za ka yi aure Fatima kenan? Kina ganin akwai wani abin ne? A'a dan Allah ya ni dai kawai ka yi aure, ka yi aure, ka auri Shamsiya. Haba Fatima, Shamsiya fa kika ce? Yaya dan Allah. Shikenan to zan yi tunani a kai. Yauwa na gode. Suna cikin magana suka fito. Shamsiya tana ganin Mudassir ta ƙariso gudun. Ya Mudassir, ina yini? Lafiya lau. Ka san me yaya? Sai kin faɗa, don girman duk girman gidan nan babu wacce ta yi abinci. Dariya ya Mudassir, kar da yake ce min abinci ne ya kawo ki. Haba yaya, wuce nan. To ai sai ki dafa musu. Ka ƙyale su kawai. Kin manta yau Alhamis Fatima tana azumi? La, na manta wallahi. Amira da take tsaye jikinta ya ƙara mutuwa ba kaɗan ba. Haka suka yi sallama suka tafi shi da Shamsiya. Yau da sassafe ta tashi ta gyara gidanta, ta je na Amira ta gyara wanka, ta zo ta yi ta sa doguwar riganta inda ta gyara wurinta ta zauna. Yana fitowa ya ganta, kau da kansa yayi sannan ya ce ki dafa min dankali da nama da daddare. To kaɗai ta amsa masa da shi. Tun da ya shiga mota ya ji jikinsa da daɗi ba kamar kullum ba, domin jiya wai babu daɗi, domin jiya ya ji shi zamzam ne, amma yau ɗin kan dai yana jin jikinsa. Karatun Alƙur'ani ya kunna, tun da ya fara ji jikinsa yake ji kamar ana gasa masa shi. A hankali ya je daidai inda Fatima sai take.
Take masa yawo a kansa. A haka ya ƙarisa ofis da tunaninta. Tana zaune ita kuma tana duba tafsir ɗin littafin tafsir ɗinta. Tana dubawa tana nazari, ta ji an yi sallama. Ɗaga kanta da za ta yi ta ga Maryam, da sauri ta miƙe ta rungume ta. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Zauna, zauna, bara na kawo miki ruwa da lemo. A'a Fatima, wannan kyau haka da kika yi, har kin canza fa. Bayan gama zancen ta kawai Fatima ta fashe mata da kuka ta ce, baki san halin da nake ciki bane, shi yasa tun da na zo gidan nan cikin wahala nake. Na gaji da zagi da cin mutuncin da suke mini can gida, yau ma gashi ina fama. Arif baya so na kuma baya ƙaunata, so nake ya sauwaƙe mini, wallahi wallahi na gaji. Fatima, anya kuwa? Aba Fatima, halin da kike ciki kawai kika sani ne? Ki tuna da mutanen da suke da kuɗi mana amma ba su da 'ya'ya. Ki tuna da marayu marasa uwa, ba su da uba, ba su da uwa, ba su da komai. Ki tuna da miskinai da kuma gajiyayyu. Haka zalika ke kuwa duk wahalar da kika sha, akwai ci da sha, akwai sutura, akwai kaya masu kyau, akwai komai da komai da kike nema. Wasu har yanzu ba su samu suturan ba ma. Allah ya baki lafiya. Wasu tsabagen wahala ma suna gadon asibiti, gadon asibitin ma ba su jin daɗi. Haba Fatima, haba Fatima. Allah yana tare da masu haƙuri. Wace wahala kika sha har haka, Fatima? Ki gode wa Allah, domin wasu matan mazajen su dukansu suke, wasu kuma ma wasu neman mata mazajen su suke, wasu kuma shaye-shaye mazajen nasu suke. Haka zalika gashi bayan wannan ma wasu ba su da ci da sha. Ke kuma mijinki yana yi miki komai daga kama da ci da sha. Baya yi min, baya yi min, baya yi min, Maryam. To menene baya yi miki da har kike kiran wahala kullum? Ko kin fi so Allah ya barke haka babu wata jarabawa ne? Kin fi so yau da gobe duka ki kasance kina dariya? Fatima, duniyan nan har nawa take ne da kike wannan tunani? Ki tuna fa duk abin da ya samu mutum alheri ne, kuma Arif shine mijinki, ba Dr. Amar ba. Dr. Amar kun yi soyayya ne, amma kuma Arif shine mijinki. Ki je ki tambayi mu da sirri ya gaya miki yadda Arif yake son ki, kuma matar mutum kabarinsa. Don haka ki nutsu, ki yi wa mijinki biyayya, ku zauna lafiya. Ki manta da doctor. Insha Allahu zan yi abin da kika ce. Wato in banda kin tunatar da ni, ina son sa kaina a cikin masu nadama. Fatima kenan. Dama ai ita kishiya idan Allah bai haɗa ki da ta gari ba, to zaki haɗu da matsaloli da dama, musamman ma kin haɗu da mai shirka kuma mara mutunci, kuma mara mutunci. Don haka in kowace ki shirya mata kawai, ki shirya ki nutsu. Shawarar da zan baki shine ki zauna ki tafiyar da ita lafiya, kuma kar ki cutar da ita. A lokacin da aka ce ki abin da ya kamata ki. Ni lokacin da aka kai ni gidan Abdul, ya yi shaye-shaye, ya yi zina. A haka yana zina yana shaye-shaye, a haka ya kusance ni, ba yadda na iya. Da na zauna da shi na yi tunani, ya riga ya zamo mijina, ba ni da wata mafita, babu abin da zan yi, tunda ba zan buƙaci ya sake ni ba, yana sama na. Daga nan na dage na ci gaba da yi mishi addu'a. Yanzu gashi idan ya tuno da abin da ya yi mini har kuka yake yana neman yafiyata. Don haka ke ma ki kama mijinki. Fatima, kina bani haushi, kina bani haushi. Menene zai sa ki riƙa fushi da mijinki kina faɗa da shi? Ya saba da abincinki da kuma komai da komai. Kin ga ya Arif babu abin da yake so, babu abin da yake so sama da ke da kulawarki. Haka ne Maryam, in dai zaki kula da Arif kin gama da shi. Kuma ai Fatima, kowane miji ma da kika gan shi, kowane namiji yana son kulawa. Ga ki da kayan aiki amma kin zauna babu abin da ya kamata. Ki kula ki gyara. Na gode. Ba ni da bakin da zan yi miki godiya a wannan tunatarwar da kika yi mini. Kin tunatar da ni, na gode. Da shaiɗan ya yi mini busa, amma yanzu na riga na gane. Yauwa, ko kefa ga wannan sai ki yi amfani da ita. Sakallahu khairan, godiya mara adadi, Allah ya bar mu tare. Tashi mu shiga kicin ɗin sai mu yi abin da za a yi, domin ɗazu ya ce mini na yi masa dafaffen dankali da nama.
Dariya kawai ta yi, to masu miji manya. Duka Fatima ta kai mata dankalin da ta ɗebo, suka fere, suka wanke, suka yi komai. Ta haɗa masa duk yanda ya kamata. Kai Fatima, irin wannan haɗi na girki haka. Haka suka ci gaba da aiki, inda suka gama komai ta saka wa Maryam. Bayan sun gama, Abdul ya zo inda suka saka mishi nashi, yanzu ya zo ɗaukan Maryam. Sai da suka yi sallama ta tafi ta gyara gidan, ta yi komai, ta yi wanka. Yau dai ta fara period, so don haka ba ta sallah. Turaren wuta ta saka a ɗakinta ko ina gwanin sha'awa. Tana zaune tana jiran shigowar Arif. Baba mai gadi ya shigo a guje, "Hajiya, Alhaji ya yi hatsari." Da sauri kawai ta rikice ba kaɗan ba. Babbar magana, Alhaji ya yi hatsari? Da sauri Fatima ta ɗauko hijabi da mayafinta ta fita waje. Tana fitowa ta ga babu kin mota. Ta yi sauri ta komo ɗakinsa domin ɗauko ki. Tana ɗauka ta sauko za ta shiga mota, sai ta jiyo baba mai gadi yana ce, "Ina fata Amira in ta tafi tun ɗazu." "Ina baba, bata tafi ba. Ɗazu ma da na gaya mata a haka ta ce na bar mata ɗaki na zo na gaya miki ke ce baiwarsa." Wani irin yanayi Fatima ta ji ta shiga kawai ta rufe motar ta ta yi hanyar cikin gida. Baba mai gadi da mamaki ya kama shi, ya rasa mai zai yi, ya ce wa Fatima, "To ina zaki je?" Juyowa ta yi da sauri na lokaci, sai cewa ta yi, "Matarsa wacce yake so yake ƙauna bata je asibiti ba, sai ni da ko gani na baya sanyi." Baba mai gadi ya ce, "Ban taɓa tunanin ke yarinya yarinya ba ce sai a yanzu. Ban taɓa ganin wautanki ba sai a yanzu, Fatima. Mijin naki, kin manta aljannar ki na tafin ƙafarsa?" Baba mai gadi, ba za ka gane ba ne, ba za ka gane ba. Na tsani Arif, na tsani Arif ba kaɗan ba. Tsana fiye da misali, ba na son sa kwata-kwata. Ta fashe da matsanancin kuka. Baba mai gadi ya ce, "Ki yi haƙuri, ki je ki duba shi don girman Allah." "Na gode baba, zan je." Mota ta tashi ta shiga, direbin take. Cikin mintuna kaɗan ta isa asibiti. Babu kowa a gurinsa sai Hajiya. Sallama ta yi, Hajiya ta ce, "Yar iska, sai yanzu kika ga damar zuwa ki duba shi? Wa ya sani ma ko wani abin kika yi masa ya je ya buga motar." Fatima da mamaki ya ishe ta. Kallon Hajiya ta ce, "Ina yini?" Tsaki ta ja ta tashi ta waje, ta yi waje ce, "Sai ki kula da mijinki, ni na tafi." Hawayen da ya cika idanun Fatima ta share. Doctor ne ya shigo, ta yi saurin gogewa. Ƙarin ruwa ya ƙara yi wa Arif, sai kuma magungunan da ya kawo. "Madam, gashi nan, idan ya farka ya ci abinci, a bashi maganinsa. Ki kula da shi domin jininsa ya hau, amma babu wata matsala sai buguwa da ya yi." Kaɗa kai ta yi ta koma gida ta ɗauko abinci. Tana isa asibiti ta tarar da shi ya tashi. Tunda ta buɗe ƙofa yake kallon ta, sai kau da kai kawai take ba tare da ta buƙaci haka ba. Zama ta yi, sannan ta ce, "Sannu, Allah ya sauwaƙe." A hankali ya ce, "Amin." Arif zuciyar shi sai ta farfasa take, jin sai ke kamar ya rungumi matarsa su tafi, amma ina, ya san ba mai yiwuwa ba ne. A hankali ta ji sautin maganarsa, "Zan shiga banɗaki." Ko kallonsa ba ta yi ba ta ce, "Fita zan yi ko kuma fita zan yi kenan, in ka fito in shigo ko yaya?" "Ki taimaka min nake nufi, ba zan iya miƙewa ba." "Ok, bara na kira doctor ya kai ka." Za ta buɗe ƙofar Arif ce, "Idan dai har ni mijinki ne ba za ki taimaka min ba, to ki bari." Sai da ta tsaya na ɗan lokaci ta zo kuma ta tsaya, ya riƙe ta. Ta kai shi toilet ɗin tukunna ta juyo. Kafin ya fito ta gyara gurin, ta zuba masa abinci da lemu, ta koma ta zauna. Da ƙyar ya fito daga banɗakin, kallon ta ya ce, "Ina Amira?" "Tana gida." "Ta san ina asibiti?" "Ta sani, tunda wadda ya gaya min ya sanar da ita." Kaɗa kai yayi, sannan ya ɗauki abincin da hannun hagu, hannun daman kuwa ko motsa shi baya iya yi saboda yadda ya bugu da zafi da yake masa. Sai kallon abincin yake, ga yunwa na damun shi, babu ta inda zai ci. Doctor ne ya shigo. Arif ya gani, sai kallon abinci yake, sai ya bashi tausayi. Doctor ya ce, "Madam, na me amfanin ki idan har ba za ki taimaka mishi ba?" "Da me zan taimaka mishi? Na gaya miki hannunsa yana da matsala, ya bugu. Ki dubi inda yake kumbure ma, ba zai iya aiki da hannun nan ba." Ba tare da wata magana ba ta ɗauki abincin ta fara bashi. Arif daɗi yake ji kamar ya kashe shi, can kuma sai cewa yake, "Kin ci abinci ne?" "Eh, na ci." Ya girgiza kai, "Anya kuwa? Bara na shafa cikin na je." Zai kai hannunsa ta ce, "Karfa ka soma mala." Ke saurara.
Har yanzu wai ke baki gama aiki ba ne? Ki ci gaba da bani, dole zan taɓa na gani. Allah sarki. To wannan asibiti kenan tsakanin su ne. A can gida kuwa na tarar ne sai holo ake wa Mansura, wai bata gama girki ba. Ba ki da wani amfani, yunwa nake ji. Da Allah malama ke sauri ki gama girkin nan, ki je ki wanke min banɗaki na. To Shamsiya, ai sauri nake yi. Tsaki kawai wannan Shamsiya ta ja, wannan kuma matsalar ki ce Hajiya, wannan mai aikin taki jaka ce. A lokacin da Fatima take gidan nan ƙarfe 12 an gama girki, amma yanzu ƙarfe 2 ko gyaran gida bata gama ba. Hajiya ta ce yar boran uba ce ke ɗin nan ko? Na'am Hajiya gani. Wake wace irin shashasha ce, wace irin dabba ce? Kai, ku fa yi haƙuri. Abinda na gani ne a rubuce, ba wai ni na faɗa ba. Don haka wannan uban ajiyar ɗin ba da gani yake ba. To maza ke sauri ki gama aikin nan. Shamsiyya ta ce aikin san jahila ce shi yasa. Haba Hajiya, tun safe fa kina ganin aikin nan nake ban zauna ba, tun da Shamsiyya da girmanta ne mene ba za ta dinga taya ni aikin ba, ba za ta yi wani aiki ba. Kin ga ita ma fa mace ce, biyan ki kuɗi muke, kar ki gaya mana maganan banza. Don haka ki ƙara haɗa, kika ƙara haɗa ƴar, kika ƙara zagi na ko kika haɗa ni da ƴarki ta yi min wani abu, sai kin ci ubanki a gidan nan. Allah baki haƙuri Hajiya, amma gaskiya ba zan iya aiki a gidan mutanen da ba su san darajar mutane ba. Kar ki manta Shamsiyya mace ce, kuma gidan uban wani zaki kai ta. A hankali Mansura ta gaya musu maganganun da ya kamata, baƙaƙen da ya kamata ta soka musu. Ta ɗauki kayanta ta ce an bar gidan. Shamsiyya ai gashi nan kowa sai ya gudu saboda halinki. Wallahi Shamsiyya ki canja halinki. Su yi ta tafiya mana. Baki na da kuɗi ba, ki je ki ƙara ɗauko wasu. Ki tashi ki je kicin ɗin nan ki mana abu, domin ni yunwa nake ji. Babbar magana, in ji Hajiya kenan. To ku yi ta masifan ku ko kaɗai, dan kar su ƙara ƙundumo wani ashar ɗin ne kuma na faɗa ba na iya ba. To shikenan, a can asibiti kuwa Fatima ce na tarar ta idar da sallah, a zaune take ta yi uban tagumi. Arif ko so yake yi sallah amma ba zai iya tafiya ba sai a riƙe shi. Sallamar su Momi da suka ji ne da shi da Dadi da Faruk. Momi ta ce sannu Arif, garin ya haka ta faru? Fatima ta ce ina yinin ku? Momi ta amsa da lafiya lau. Faruk ne ya ce ya jikinka? Na ji sauƙi, an jima za su sallame ni. Don taimaka min na yi alwala mana. Arif tun ɗazu ba kai sallah ba saboda me? Dadi babu komai. Fatima da ta ga hirar nan nasu suke ta bar ɗakin, tun da ta fita tunanin Dr. Ammar take yi. Arif ka ga abin da nake ji ya maka, gashi nan Fatima ba ta son ka. Mu kam fita muka yi, gashi ta fita ta bar Momi kenan. Ina son ta kuma ina ƙaunar ta. Kar ku ɓata mata rai. Haba Arif, ya na ga kuka take yi to na ga hawaye a idonta. Dadi ina son ta ne. Faruk cikin tausayin ɗan uwansa ya ce ita ma ai tana son ka. Momi ko zama ta yi cike da tausayin ɗan nata. Shamsiyya dama na zo ne akan maganar aurenmu da ke. Inna lillahi. Saboda mai Abubakar? Na zo ne in janye shi kawai, ba zai yiwu ba, na haƙura da aurenki. A gaskiya Shamsiyya kina da matsaloli da yawa, kwata-kwata baki iya komai ba a rayuwa. Come on, gyaran ɗaki baki iya ba, ballantana girki. Kuma a zamanin nan namu babu wanda zai auri mace a haka, don haka ki yi haƙuri. Na shiga uku, na shiga uku. Ta fara rera masa kuka. Tana shiga gida Hajiya ta ce lafiya? Ya janye, wai ya janye, baya so na, ba zai aure ni ba. Tunda aka sallame su, su kuma suka dawo gida tare da su Momi. Suna isa Amira ta fito, oyoyo sweetheart. Momi ta ce, ta sha kunu ta ce me yasa baki je asibiti ba? Fatima bata gaya muku ba? Ai haka ta ce min na zauna za ta je. Fatima ta kalle ta da mamaki. Amira, kar ki min ƙarya akan mijinki. Idan dai Arif ne mijinki ne, bai dame ni ba, na bar miki shi tun da kike son sa. Baba mai gadi yana ganin komai. Ke kina son sa, ni ba na son sa. Ni kuwa Momi ce ta ce ya isa haka Fatima, ko a mafarki idan na ga kina rashin kunyan nan sai na yi sadaka, amma gashi a gabana kike haka har da faɗin cewa ba ki son ɗana. Kin san a tarihin rayuwarki yadda yake? Kin san tarihin rayuwarki kuwa? Kin san yadda ya kula da ke?
To ki je ki tuntuɓi tarihin rayuwarki, ki ji wane ne Arif. Jikin Fatima ya sanyi ba kaɗan ba, kayansa ta ɗauka daga mota ta kai ɓangarenta. Amira kuwa nan take jiran kaɗan take, ta ce, "Momi, baki ga komai ba, amma za ki gani da idonki." Arif da ya kasa cikakkiyar magana a yanayin da suke ciki, a hankali Amira ta riƙe shi suka tafi ɓangarensa. Su Momi suka bi ta a baya. Faruk ya tafi ɓangaren Fatima, yana shiga ya ga ta kunna turaren wuta. "Matar yaya, yunwa nake ji, yanzu na ɗora abinci, amma ka jira yanzu zan gama." "To matar yaya." Na Fatima, na'am, na tambaye ki mana. Ina jin ka. Akwai abin da ya fi soyayya ne? Faruk kenan. Babu abin da ya fi soyayya, tana da daɗi, tana da kuma dace, tana da daɗi, amma idan ka yi dace a rayuwa, rabuwa da masoyi kuma ba shi da daɗi kwata-kwata. Tabbas haka yake, amma ita kuma ƙiyayya fa, baka ji sunanta ba ne ko daɗin faɗa babu. Idan mutum ya tsane ka a rayuwa, ji za ka yi sai ka ji dama ka bar duniyan baki ɗaya. Ta yaya kika san da haka? Saboda mutanen da na tashi da su sun tsane ni. Ashe mutum yana son ka, ka ce ya tsane ka? Ashe mutum ya so ka ma abu ne mai kyau? Tabbas abu ne mai kyau. To me yasa kika tsani ya Arif bayan kin san yana son ki? Maganan da Fatima bata taɓa tunanin zai fito daga bakin Faruk ba ne. Faruk kenan, ban tsani yayanka ba, ina son shi ne ma. Yaudaran so ko kuma me? Jikinta ya ƙara mutuwa, ta ce, ba yaudaran so ba ne, ina da aiki yanzu, za mu yi magana. Maganganun da ya gaya mata ne suka yi ta yawo a kanta. Faruk miƙewa ya tafi masallaci. Arif tun da ya yi wanka ya yi sallah ya kwanta a kan gado yana ta tunani. Amira ta shigo. "Sannu Arif, dama ina son magana da kai." Ina jinki, da fatan lafiya. Lafiya, akawun ɗina ya ɗan yi low, shi yasa na ce zan gaya maka. To me zaki yi da kuɗi? Kaya nake son saya, kuma ina son yin abubuwa kala-kala. Kamar nawa kenan? 200,000. 100,000 zan baki. Idan na baki 200, to sai dai ke 100, Fatima 100. Arif kenan, gaskiya 100 ya min kaɗan. Na ba wa Muktar. To ki bari in ba wa Muktar ya so muku kayan da lesunan duka. Shikenan, sai ka turo min ta akawun ɗina ko kuma ka bani cek zan turo miki. Hajiya, na rasa yadda zan duba komai na. Sau nawa Fatima ta yi abubuwa da dama haka a gabanki? To yanzu dai Hajiya, bara na dafa. Wannan fa ɓangaren Hajiya da Shamsiyya kenan a gida. To ko ke fa? Ruwa Shamsiyya ta ɗora, sannan ta saka wake da shinkafa, sai da ta ƙara ruwa kusan cikin tukunyan nan. Shinkafan da bata fi one kofi ba, kofi guda. Tun da ta tafi, tun da ta je ta ɗora ta yi komai kawai ta tafi, ta je ta kama aikinta. Kusan awa ɗaya ta koma kicin ɗin, tana buɗe tukunyan gaba ɗaya shinkafar ta caɓe. Ta juyo haka, Alhaji ya ce, ko ke fa? Hakan yayi, muna da budurwa amma bata iya girki ba. A yanzu zaka ci, kowa na zubawa, yau zaka ci girki na. Alhaji ana zuba mishi yana taɓawa ya tashi. Alhaji, me ya faru? Ki zauna ki ci. Gaskiya Shamsiyya kina da matsala, kin cuci kanki. Turo baki ta ce, o o o, ni dai Mudassir ne nake so. To a gefen Mudassir kuwa a kwance yake yana juyi da tunani kawai na maganganun Fatima, yana tuno lokacin da take cewa ya so Shamsiya. Wata zuciyar ta ce ya so ta, wata kuma ta ce me za ka yi da ita. Alwala ya tashi ya sallah ya nafila domin neman zaɓin Allah. Fatima tana gama abincinta ta zuba, za ta saka kayanta, ta tuno suna jin yunwa. Ta bar bes da dogon wando kawai da mayafi ta sa, ta ɗauki abincin ta je ɓangaren Amira. Tana shiga falo ta gansu zaune baki ɗayansu. Zama ta ce, sannun ku da hutawa Momi. Ta ce, yawwa, ki shiga ki kira Arif ɗin, cewar Amira. Ta tashi ta shige ɗakin ƙofar ɗaki ta tsaya ta ce, ka fito ka ci abinci. Yana dariya ya ce, yawwa, dama yunwa nake ji, ba zan iya tashi ba. Motsawa ta yi, ya riƙe ta can, matsawa kai ta yi kusa da shi, ya riƙo ta yana dariya. Fatima ta ce, ashe ka ji sauƙi. Ta yi gaba, ya ja mayafinta wadda yake mayafin ya taho kaɗan, kallonta ya tsaya ya gaba ɗaya ta riƙe ta rikita shi. Bes ɗinta ne, daga ita sai bes, breast ɗinta sun yi tumbul-tumbul da su. Matsawar da za ta yi kawai ta ɗauki mayafin nan nata, hips ɗinta suka kaɗa. Nan da nan a rufe hankalinsa ya tashi.
Ta yafa mayafinta, ya riko ta suka fito falo, ta fisge hannunta. Biyo ta yi a baya yana dariya. Momi har sun kusa gama cin abinci. Faruk ya ce, matar yaya, daɗi na da ke iya girki. Amira ta ɓata rai, bara na zuba maka abincin to. Yauwa Fatima ta ce, shikenan. Fatima, na'am. Ga kuɗi ko za ki amfani da shi? A'a, ina da kuɗi ai, kuɗi na ba su ƙare ba. A'a, ka bari kawai. Tana fita ta fara hira da masu aikin wurin. Arif yana fitowa ya ga sai dariya take, ga jikinta sai kaɗawa yake. Wani irin tsawa ya daka mata saboda hira da take da masu aikin kuma maza ne. Babbar magana. Hira suke abinta hankali kwance da Salisu mai musu wanki. Yana fitowa ya ga dariya take yadda jikinta ke kaɗawa. Wani uban tsawa ya daka mata, bata san lokacin da ta shige faɗinta ba. Arif ya ƙariso gurin Salisu ya ce, ina fata kana son aikinka a gidan nan. Kwarai kuwa oga, ina so. Dama tambaya ta ta yi shine na bata amsa. To as from today, ko me ta tambaye ka kar ka bata amsa, ka bar gurin, if not zan sallame ka. Oga, zan kiyaye, kai haƙuri don Allah. A hankali ya wuce faɗin Fatima, yana shiga ya ga bata falo, ya bi ta ɗaki ya tarar tana saka riga. Tsayawa yayi yana kallon ta, ji ta yi kamar ana kallon ta an shigo, alamar hakan ta ji ta juyo ta sa ihu. Da sauri ya matso ya sa bakinsa a nata, nan da nan ta ya kiɗime, ture shi take yi, da ƙyar ta samu ta ture shi ta fito falo tana masifa, ni ba na son iskanci da naci, ka rabu da ni mana. Fitowa ya yi idanunsa har sun canza kala. Kallonsa ta yi sai da ƙirjinta ya buga. Fatima, kin san kin kasa fahimtar halin da nake ciki, ina da buƙatar ki a kusa da ni, kar ki sa halin da nake ciki ya kai ni ga halaka, kar ki sa hankali na ya tashi ya gushe ko kuma na fara neman mata. Ki taimake ni Fatima, ina son ki. Kallonsa ta yi ta kaɗa kai, idonta ya kaɗa. Ya Arif, kullum haka kake faɗa, ka rabu da ni, ni ma na huta mana. Kullum aikinka kenan ka ce kana so na. To wallahi na gaji da sauraron ka, tunda so na kake yi ba ƙaunata kake ba. Ka je gurin matanka Amira mana, ni babu abin da zan yi maka. Yanzu har yanzu doctor ne a raina. Ɗakinta ta shige ta kulle. Arif da yake tsaye ji yayi tamkar zai faɗi, a hankali ya zauna, daga bisani ya tashi ya miƙe a hankali, kansa na juyawa, ya shiga motarsa ya fara tuƙi. Yana isa ofis kuwa sai ji yake yi kawai ya masa wani irin yanayi. Yana cike wasu fayil, Mubarak ya shigo ya sallama, bai amsa ba sai da ya buga teburin nan ya ɗan firgita. Haba Arif, me ke damun ka? Tun ɗazu fa na zo amma kana duniyar tunani. Wallahi na yi kuskure, na yi kuskure Mubarak. Na me fa? Son maso wani mana nake yi. Fatima ba ta so na, ko kallo na ba ta son yi kwata-kwata, ta tsane ni, ta tsane ni, ban san me, ban san ya yake. Dama ai na gaya maka ka ji tsoron ranar da santa zai shige ka, ai gashi na. Malam, ni shawara nake buƙata. Na farko dai ka san mace babu abin da tafi so irin kulawar namiji. Haka zalika ka lura da duk abin da zai sa ta farin ciki, abin da take so ka yi ƙoƙarin ganin ta samu. Yau kuma kar ka ci abinci in dare ya yi, ka riƙe cikinka, ka ce ciwo yake maka, ka canza hali, ka yi abin da ya kamata, hankalinta zai tashi. Wayar da ka hana ta yanzu ka saya mata, ka riƙa tura mata text kamar irin "I trust you" da dai sauransu. Ka san abubuwa da kyau, you know everything about me. Duk abubuwan da ya kamata ka riƙa yi mata sunan soyayya, "I love you", waye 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 waye, please please don't hate me, da dai ƙananan saƙonni na soyayyan nan, za ka yi ta surprising ɗinta a haka, ka yi mata abin da ya kamata. Na gode sosai. Baba mai gadi ne ya buɗe masa motarsa, wayyo Allah, ya buɗe masa ƙofa kai ya shiga. A gefe guda ko Shamsiyya ce ta sa shi wanke mota. Hajiya tana kallo a ɗaki sai ƙarni ɗaki yake. Anti Zainab ta sallama, babbar yaya, ya na ga gidan a haka? Ina Shamsiyya ne Hajiya? Ni ban ma san me zan ce miki ba. Aƙalla tafiyar Fatima an kawo masu aiki sun fi bakwai. Ina faɗa miki fa, daga auren Fatima zuwa yanzu ne aka kawo masu aiki sun fi bakwai, amma duk Shamsiyya mugun halinta ya kore su. Ai ni ma ko mugun halinta ya kusa korana, domin duka duka a nan zan dakata a cikin littafi na biyar.
Sai a min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na shida wadda tare suke, wadda labarinmu ya zo.